Wannan maganar da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ta zo a daidai gaɓar wani abu da yake damuna. Wato al'umma da yawa ba mu san ma aikin sauran 'yan siyasanmu ba, ba mu san aikin sauran wasu wakilanmu a siyasa ba, ba mu san aikin kansila ba, ba mu san aikin ɗan majalisar jiha ba, ba mu san aikin ɗan majalisar tarayya ba, ba mu san aikin sanata ba, sannan da yawan ba mu san aikin shugaban ƙasa ba. Shi ya sa komai, duk wani abu sai a ce gwamna, duk wani abu sai a ce gwamna. Duk da cewar in gwamna ya yi ba laifi ba saboda al'umma ne suka zaɓe shi, amma kowanne yana da hakkinsa a gwamnatance wa al'umma. Jama'a, ya kamata mu fahimta, mu tsaya mu san aikin kansila, mu san aikin ciyaman, mu san aikin ɗan majalisar jiha, mu san na tarayya, mu san aikin sanata. Wani abun zai ɓata ma rai, sai ka ga aiki ne, kwata ne wanda ko mu a unguwa za mu iya cooperate mu gyara wannan kwatar. Amma sai ka ga mutum yana bidiyo yana wai gwamna. Ya manta da yana da kansila, ya manta da yana da ciyaman, ya manta yana da ɗan majalisa, ya manta da yana da sanata. Kawai kowa gwamna. Ya kamata al'umma mu tsaya mu yi ilimin sanin hakkunan mu akan 'yan takarkarinmu ko wakilanmu na gwamnati. Don haka ciyamomi, magana ta gaskiya, gwamna yana ba su kuɗi domin su taimaki al'umma, wanda wasu suna yi, wasu kuma ba sa yi. Don haka al'umma mu tashi tsaye wajen sanin me 'yan majalisunmu suke mana, me ciyamominmu suke mana, me kansilolinmu suke mana, me sanatanmu yake mana. To wannan hanyar ne kawai za mu iya ceta.